Assalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'adu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na Dausayin Sunayen Allah, inda muke karanta sunayen Allah, muke faɗin ma'anoninsu da abin da suka ƙunsa wanda ya sa suka zama su ne mafi kyawun sunaye. Wannan shine shiri na 16, kuma yau za mu yi magana game da sunan Allah Alfattahu. Alfattahu ɗaya ne daga cikin sunayen Allah wanda ya zo a cikin Ƙur'ani da yawa. Alfattahu yana da ma'anoni guda biyu, kamar da muka faɗi a baya, wani sunan Allah yakan kasance yana da ma'ana fiye da ɗaya. Alfattahu yana nufin mai buɗi tsakanin manzanni da maƙiyansu. Idan aka samu rigima tsakanin manzanni da mabiyansu, ya kasance aka samu saɓani, suka ƙi yadda da abin da manzannin suka zo da shi, sai su ce to hukuncin da Allah ya yi tsakaninsu shine fatahu. Qul yajma'u bainana rabbuna thumma yaftahu bainana bil haqqi wa huwa al fattahu al alim. Kaga ne ya zo fattahu, al fattahu al alim, yajma'u bainana rabbuna, su ubangijin mu cikin suratul Saba kenan, zai hada tsakanin mu, thumma yaftahu bainana, sannan zai yi hukunci tsakanin mu, mai gaskiya zai fita, wa huwa al fattahu, Allah shine mai tsananin fatahi. Don shi ake cewa fatahu Makka. Kaga buɗin da aka yi na Makka, Allah ya buɗa tsakanin mushrikan Makka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya rinjayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ana ce mai fatahu. Duk rinjayar da za a yi ya kasance annabawa sun samu rinjaye, fatahu ake ce mai. Don shi ko ranar lahira ma ana ce mata yawmul fatihi. Saboda me? Saboda lokacin Allah zai rinjayar da manzanni ga waɗanda suka saba musu. A cikin suratul Sajda can wajen ƙarshe Allah yana haikaituwa suna cewa wa yaquluna mata hadhal fathu in kuntum sadiqin qul yawmal fathi la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum wala hum yunzaruna. Suna cewa yaushe za a yi wannan fatahi? Sai a ce radda za a yi fatahu shine kenan ranar alkiyama. La yanfa'u alladhina kafaru imanuhum, wanda suka yi kafirci imanin su ba zai yi amfani ba. Don haka alfatahu ma'ana ta farko shine rabewa da Allah yake yi tsakanin manzanni da waɗanda suka saba musu, hukuncin da Allah yake yi ya rinjayar da manzanni. Alfatahu ya da ma'ana ta biyu shine abin da Allah ke mai buɗi, wanda ke buɗe ma bayan shi arziki, ke buɗe musu lafiya, ke buɗe musu ci gaba, wanda shi ke iya kawo maka buɗi da ci gaba a rayuwa. Kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ke cewa cikin suratu Fatir, yake cewa ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Duk abin da Allah ya buɗe ma bayinai na rahama, to babu mai riƙo wannan abin. Wadaka alfattahu shine mai yawan buɗewa, yawa wancan buɗi da arziki, yawa wancan buɗi da ilimi, yawa wancan buɗi da lafiya, yawa wancan buɗi da mukami, yawa wancan buɗi da 'ya'ya, yawa wancan buɗi da farin ciki. Shine ma yaftahillahu linnasi min rahmatin, abin da Allah ke buɗa ma mutane na rahama. Kullum buɗawa ake yi, wani yayi sabon gida, wani yayi sabon kaza, wani yayi sabon kaza. Don haka wa'annan su ne a ma'ana alfattahu guda biyu. Ibn al-Qayyim a cikin Nuniya ta ya haɗe su yayi musu waƙa, ya ce wa kadhal fattahu min asma'ihi wal fathu fi awsafihi amrani, fathun bi amrin fa huwa shar'u ilahina, wal fathu bil aqdari fathun thani, farabbu fattahun bidaini kilayhima adlan wa ihsanan min ar-rahmani. Sai ya ce wa kadhal fattahu min asma'ihi, haka nan al-fattahu yana cikin sunayen Allah, wal fathu fi awsafihi amrani, abin da aka ce ma al-fatahu ga siffofin Allah an jingina shi ga Allah abubuwa guda biyu ne. Alfathu bi shar'i ko fathun bi shar'i, fathun bi amrin fa dhaka shar'u ilahuna ko fa huwa shar'u ilahina. Watan buɗi da yake yi na shari'a, da wannan ya buɗe, ya buɗi na shari'a, ya ce musulmi a manzanni sun rinjaya ko ya hukunta kaza, wannan shine ake ce ma shari'ar ubangijinmu. Wal fathu bil aqdari, da buɗi da yake na ƙaddarori da suke samun mutane na alkhairi, fa dhaka fathun thani, wannan shine buɗi na biyu. Fa rabbu fattahun bidaini kilaihima, Allah ana ce mai alfattahu da waɗannan siffofin guda biyu duka, adlan wa ihsanan minar rahmani, domin adalci da kyautatawa daga Ubangiji. Don haka alfattahu yana da waɗannan ma'anan guda biyu. In kana buƙatar Allah ya buɗa maka, ce ya fattahu ftah li abwaab rahmatika. Don shi in mutum zai shiga masallaci, bismillahi wa salatu wa salamu ala rasul, Allahumma ftah li abwaab rahmatika, domin Allah shi ke buɗi, ya buɗe rahama, ya buɗe arziki, ya buɗe yalwa, ya buɗe lafiya. Don haka alfattahu ana kira ne ga wanda aka rinjaya.
Wanda aka rinjaya ya san shi da gaskiya, ya ce ya Fattah iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi, kamar yadda manzanni suka yi ta addu'a. Kuma kana cewa ya Fattahu, ka buɗe min hanyar lafiya, ka buɗe min arziki da yalwa da sauransu. Sai mu haɗu a shiri na gaba, za mu ji wani sunan Allah daban. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.